Babbar kotun jiha mai lamba 2 ƙarƙashin mai shari'a Justice Ubale Nuhu ta yi umarni ga lauyoyin gwamnatin Kano da su tabbatar sun gabatar da martaninsu a shari'ar da ƙungiyoyin addinai 30 a nan Kano suka yi kan ƙarar gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf, kwamishinan 'yan sanda na Kano da kuma kwamishinan shari'a, da neman kotun ta tilasta gwamnan Kano gurfanar da Malam Lawan Abubakar Triumph a gaban kotu kan tuhume-tuhumen galatsi da cin zarafin Manzo sallallahu alaihi wasallam. Wakilinmu Abubakar Haruna Galadanci da ya halarci zaman kotun da ke Sakatare Audu Bako yana da ci gaban labaran.
A yayin zaman kotun da yau dai, lauyoyin waɗanda ake ƙara sun shaida a kotun cewa suna neman a ƙara basu 'yar ƙaramar dama domin dai nazarta tare kuma da gabatar da martaninsu a gaban kotun a dangane da ƙarar da masu ƙara ke yi. A yayin zaman kotun dai, lauyan masu ƙara, Barista Adamu Abubakar SAN, ya shaida wa kotu cewa tun a ranar 1 ga watan Janairun wannan shekara da muke ciki ya aike da rubutacciyar takarda zuwa ofishin kwamishinan shari'a na jihar Kano dangane da wannan ƙara, amma dai abin damuwa har ya zuwa yau ɗin nan babu amsa. A don haka ne ma dawowa kotun a yau suna roƙon da kotu ta ci gaba da sauraron wannan ƙara. Masu ƙara dai gamayyar ƙungiyoyin addinan guda 30 a nan Kano sun yi ƙarar gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da kuma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, sai kuma kwamishinan shari'a na jihar Kano na neman kotu ta tilasta musu gurfanar da Lawan Abubakar Triumph a gaban kotu biyo bayan ƙorafin da aka aike wa gwamnan a rubuce. Gwamnan kuma ya miƙa shi ga majalisar malamai ta jihar Kano. Bayan kuma tsawon lokaci an tattauna tare da fitar da matsaya, amma dai sun yi zargin cewa gwamnan na ci gaba da nuna wani abu mai kama da sanayya ko kuma tafiyar hawainiya a kai. A don haka ne ma suka garzaya kotun domin dai suke fatar da ta tilasta wa gwamnan na Kano gurfanar da shi Lawan Abubakar Triumph a gaban kotu. Barista Hashim Hussein Hashim Fage da ke zaman ɗaya daga lauyoyin masu ƙara ya yi mana ƙarin bayani akan buƙatar su a gaban kotun.
Kan a gaggauta bincike da gurfanar da Lawan Abubakar Triumph a gaban kotu bisa zargin cin mutunci da ƙazafi da zagin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda ƙungiyoyi kimanin 30 na jihar Kano gaba ɗaya suka shigar da wannan ƙara. Su kuma ɓangaren gwamnati da Commissioner of Police da shi Attorney General ba su mana martani akan takaddunmu da muka shigar ba. To shine suka yi roƙo da a ba su gajeriyar dama don su shigar da martaninsu. Ƙungiyoyin addinin Musuluncin nan already sun shigar da ƙorafi wajen gwamna, gwamna kuma ya ce su rubuto, aka ɗau ƙorafin aka kai wa ita majalisar shura, majalisar shura kuma ta zauna ta yi duk abin da ya kamata. To har yanzu kuma gwamnati ta ƙi ta fitowa da al'umma menene resolution na majalisar shura, wanda duk duniya ta gani, ba a ɓoye aka yi ba. Majalisar shura sun yi resolving cewa Lawan Triumph a gurfanar da shi a gaban kotu, a tuhume shi da cin mutunci da yawa fiyayyen halitta, wanda an samu malamai 23 suka yadda, aka samu 13 daga ɓangaren Izala suka ce ba su yadda ba. Wannan shine abin da ya faru a majalisar shura. To ganin gwamnati ana ta jan kafa an ƙi a ɗau mataki, shi yasa ƙungiyoyin suka ga bari su zo wannan gaban kotu mai adalci don a tilasta wa shi gwamna da commissioner of police a gaggauta gayyatar shi Lawan Triumph, a bincike shi, a kuma gabatar da shi a gaban kotu.
Ustaz Albukari Mika'il da ke zaman wakilin ƙungiyoyin addinan 30 a gaban kotun, shi ma dai ya bayyana cewa tuntuni da gwamnan na Kano ya yi abin da ya dace bisa doka, da ya zuwa yanzu ba a zo ma wannan matsaya ba.
Musu ko muƙabala ba shine amsa tuhumar laifin da ake wa Lawan Triumph. Amma su tun kafin ma a zauna su sun ba malamin su hinci, kuma da aka tattauna din ma yanzu abin da suke cewa shine su sun cinye ko sun koya wa malaman namu ko malaman shura ilimi da karatu da jahilai ma shi ya zauna. To saboda haka abin da ke akwai shine Malam Abdul Jabbar an yi muƙabala da shi kuma bai yadda ba, aka ce a tafi kotu a kare kai. Shi ma wannan da Shamsu fatan ɗaya ne, an yi muƙabala da shi bai yadda ba. To tunda bai yadda ba, a tafi kotu sai a bashi damar sai ya kawo dalilansa. Idan kotu ta wanke shi, to ko a hanya ma ka haɗu da Lawan ka ce kai ya ka taɓa Annabi, sai kai ka ƙara saboda kotu ta wanke shi. Idan kuma kotu ta same shi da laifi, to sai ta masa hukunci daidai da yanda ya yi. Saboda haka wannan muna nan a tsaye.
Kuma ba za mu gajiya ba sai mun tabbatar da adalci. Ko in kana tuhumar laifi, to inda ake kai laifi shine gaban kotu. Sai a tattauna, ba shi kowace irin dama ta hearing ya ƙara kare kansa a nan, ya zo da dalilin tafan da yake takama da shi, sai a zo. Ita kuma gwamnati buƙatar mai girma gwamna ya karɓi umarnin kotu, ya sa a gayyato Lawan a gurfanar da shi, a je a tattauna a gaban kotu. Abinda duk hukunci ya zamo na ƙarshe, ai mu a kansa muke mun karɓe shi. Saboda babu wani sauri a ciki, ai ko Yarbawa ma ka suka gama abin shari'a.
Ranar 23 idan Allah ya kai mu ga wannan wata za a ci gaba da sauraron wannan ƙara, a inda ƙungiyoyin addinan ke neman babbar kotun ta jiha mai lamba 2 da ta tilasta wa gwamnan Kano da kwamishinan shari'a na jihar Kano har ma da kwamishinan 'yan sanda gurfanar da malamin nan Abubakar Lawan Sha'ibu Triumph a gaban kotu kan zarge-zargen da suke yi ya yi maganganu na sakin baki ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abubakar Haruna Galadanci daga harabar kotun jiha da ke sakatariyar Audu Bako.